Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne inda dariya da mamaki ya kama shi sosai. Kai, lamarinki da ban mamaki, Janna. Dama na san ba kya aikin banza. Kina bani mamaki sosai saboda bai kamata a ce kina son kuɗi haka ba. Duba ga ban ga abin da kika nema kika rasa ba. Dad, wanda ya san daɗin kuɗi ai shi ya san darajar su. Kuma wa ya ƙi ƙari? In kuma ba ka son zuwa na ai shi kenan sai na fasa. Ni ban ce ba sai kin dawo ki mini tsaraba mai kyau. Ya ce tare da kashe wayar yana jinjina kansa da mamakinta. Tunda ake maganar tafiyar babu maganar da ta haɗa masu tafiyar. Har ana gobe tafiyar, sai dai in tana buƙatar abu ta tambayi Mushrat. A ranar tafiyar ta shirya kayanta tsaf, lokaci kawai take jira. Direba ya kai su airport, wanda har suka shiga cikin jirgin magana ba ta haɗa su ba. Mushrat har kuka sai da ta yi, duk da yadda yake nuna mata baya son tafiyar, gara ma ya haƙura. Ita take tausasa shi tare da bashi baki yana bore. Jirgin su ya sauka da misalin 4 na yamma. Duk motsin da take yi a idanun Ajmal take yi, amma ita ko kallon inda yake ba ta yi ba. Direban da ya ɗauko su ya miƙa masa key, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Ajmal cilla mata makullin ɗakin ta yi tare da shigewa nasa. Miƙewa dai ta shige ɗakin tare da kwanciya, wanda bata tashi ba har kiran magariba, sannan ta yi sallah. Ta ci abinci tare da komawa bacci har ƙarfe 12. Sannan ta tashi ta yi sallah ta koma baccin don ta gaji matuƙa. Washegari da safe bai bi ta kanta ba, bayan ya farka ya yi wanka ya fito zai tafi. Ya buɗe ƙofa ya ganta tsaye tana ta ɗaukar kanta hoto. Ganin ya fito cikin hoton ta yi maza ta fasa ɗaukar hoton kamar wacce dodo ya bayyana a ciki. Wanda takaicin hakan ya sa shi fizge wayar ya ɗauki kansa da yawa. Ya jefa mata wayar yana cewa, "Ga shi, sai ki mutu ko ki yar da wayar. Dan in har na ga kin goge hotunan nan sai na cika wayar da hotona. Sai ki yi bindiga ki mutu don baƙin cikin hoton maƙiyinki yana ciki." Ƙaramin tsaki ta tare da hararar shi, bata ce komai ba har ya fice. Tsintar kanta ta yi da kasa gogewa, sai ta koma ciki tana kallo tana kushe hotuna. Bayan ganinsa a ranar, aƙalla sai da suka yi kwana 3 ba tare da sun ga juna ba, domin lokacin da zai dawo ta yi bacci, in zai fita tana bacci. Hakan sai ya yi mata matuƙar daɗi tare da addu'ar Allah ya sa a haka za su kasance har su gama kwanakin. Domin kwanciya da ita a gado ɗaya da ya yi, ya yi mugun tsorata ta. Sakamakon rashin zamansa da baya yi, suna tsara yadda za su yi wa'azin ne wanda zai ɗauke su tsawon lokaci. A ranar da suka gama hankalin shi ya kwanta, ya shigo cikin gidan tun ƙarfe 1 na rana. Tana kwance kan doguwar kujera da remote a hannunta tana kallo. Jin sallamarsa ya sa ranta ya ɓaci, ta ɗaure fuska ba tare da ta kalle shi ba, da tunanin abin da ya dawo da shi gida da wuri haka. Dan ba su daɗe da gama waya da Mushrat ba ta sanar mata da tunda suka zo ba ta ganin shi, wancan hankalinta ya kwanta ƙwarai. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya wanka ya sallah, sannan ya kwanta don ya huta. Bayan ya yi bacci ya fito falo saboda yunwa da ke ƙwaƙularsa. Tana zaune har yanzu a falo amma ba kallo take yi ba. Video call take yi da Huzaifa. Jin fuskowarsa ya sa ta yi ta maza ta daƙile wayar don ba ta son abin da zai haɗa ba ta son abin da zai haɗa su ko magana su yi, in kuma dukanta ne babu mai cetonta. Ya gane wayar da take yi amma bai kula ta ba, sai ya wuce ya ɗauki abincinsa ya dawo falon ya zauna. Tsumbul ta miƙe za ta shige ciki ganin ya zauna. "Ke!" Ya daka mata tsawar da ya sa ta tsayawa amma bata jiyo ba. "Dodo ne ya zo da za ki tashi?" Ya mata tambayar cikin rashin dabara, domin shi har yanzu yana tunanin yadda zai samu ya fara mata magana har ta saki da shi. "Ni ban ce ba, zan shiga ciki ne, akwai abin da zan yi." Ta ce masa ba tare da ta jiyo ba. "To dawo ki zauna, ina son magana da ke." Ya ce hankalin shi na kan wayarsa. Harara ta zabga masa kamar za ta yi magana, sai kuma ta ja ɗan ƙaramin tsakin da bai ji ba ta zauna can nesa da shi. "Gani," ta ce mishi tare da tura baki, wanda bai kalle ta ba ballantana ta sa ran zai amsa. Sai da ya gama cin abincinsa ya tura plate ɗin ya juyo yana kallon ta da ta cika kamar za ta fashe. "Ki sani Rayuwar da za mu yi a nan na 'yan kwanaki ba ɗaya yake da wanda muke yi a gida ba. A nan dole ki saki jiki da ni kuma ki yi mini biyayya. Ki zama mace mai hankali da natsuwa. Akwai matan malamai da suka zo suna sashensu da yawa, waɗanda mata ne manya masu aji da ƙima, kuma za su rinƙa ziyartar ki. Don haka ki nutsu ki san me kike yi. In kika ce za ki kunyata ni, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ni fa ba haka muka yi da Anty Mushrat ba. Domin inda haka ne sam ba zan aminta ba, sam ba na son takura. Ta ce mishi cikin sangarta za ta yi kuka jin ya fito da wata tsarfa. Ina ruwana da maganar da kuka yi? Ba dai son kuɗinki ya sa kika amince ba, don haka dole ki yi duk abin da na sa ki. Miƙewa ya tare da ɗaukar wayarsa ya ce, ki shirya, anjima za mu fita. Ni fa babu inda za ni, in ka matsa komawa gidan zan yi. Ta ce masa kai tsaye, banzan kallo ya mata ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Wanda takaicin hakan ya sa ta saka kuka za ta kira Mushrat, sai kuma ta fasa tana cewa, bari na je na yau, wallahi da ya ƙara cewa na bi shi wani guri zan kira ta na sanar mata da ba zan iya ba. Ta ce tare da fasa kiran wayar. Da yamma ƙarfe 4 wasu mata biyu suka ƙwanƙwasa mata ƙofa suka shigo. Girmansu da yanayin wayewarsu ya sa ta saki fuskarta suka gaisa cikin mutunci. Bayan sun yi mata bayanin matan abokanan Ajmal ne ya sa ta ɗan yi ƙoƙarin sakin jiki suka yi hira. Duk da cewar hirar tasu daga mm a'a take ce musu. Ba su jima ba wata ɗaya ta shigo wacce ita ma ta girme ta amma ba kamar su ba. Ganinta ya sa ta ɗan saki fuska suka yi hira. Har lokacin da Ajmal ya dawo tare da mazajensu sannan suka zauna suna hira tsakanin mazan da matan. Ajmal ya kalle ta ganin yadda ta takura sai wani muzurai take tana yaƙen dole. Yayin da su kuma suke ta hira suna saka ta ciki. Madam, je ki haɗa mini ruwan wanka na ci abinci. Ya ce yana murmushin da za mu kira shi da yaƙen dole. Kallonsa ta yi a lalace jin abin da ya ce, sai dai fuskar da ya nuna ya hana ta kasa Musa masa. Don wani kallo ya watsa mata tare da fakaitar idonsa ya watsa mata harara. Miƙewa ta yi ganin ya kama hannunta yana murmushi, tare da kama hannunta ya ce, ku ci abincin, bari na yi wanka. Ya ce tare da jan hannunta suka shiga ciki. Sakin hannunta ya yi ya watsa mata harara. Ke dai shashashar mace ce. Na dawo ko baki iya kula da miji ba, kya yi don ganin idanun mutane ba wai ki kunyata ni ba. Na ce ka je ka yi wanka, kai yaro ne? Ni fa ya Ajmal kana takura ni fa. Ta ce cikin sangarta, wuce ki haɗa mini ruwan wankan. Ya ce fuska a murtuke ba tare da ya bata amsar abin da ta ce ba. Kamar za ta Musa sai kuma ta ɗan diddira ƙafa ta shiga bayin ganin babu wasa a fuskarsa. Binta da kallon takaici ya tare da shiga cikin bayin bayan ya cire kayansa ya sanya jallabiya. Lokacin da ya shiga ta gama haɗa ruwan tana ta faman kwafa da takaici. Ganin yadda ta ɓata rai ya sa shi ɗiban ruwa a famfo ya watsa mata a fuska. Maƙiwaciyar banza mara son moriya. Kuka ta saka tare da goge fuskarta. Ke ba ki da hankali ne? Ina ruwana? Akwai fa baƙi a gidan. To ina ruwana kuma wallahi ka takura mini zan gaya musu duka na kai. Idanu ya bi ta da shi dan za ta iya, sai kuma ya ƙulle bayan yana takaicinta. Bayan ya gama wankan ya fito, lokacin har ta fice tana falon suna hira. Gefenta ya samu ya zauna tare da ɗora hannunsa a saman kujerar. Aka ci gaba da hirar da shi. Janna duk sai ta ji ta takura, musamman ƙamshin turarensa da take jin ya takura ta matuƙa. Ga shegen kallon da ta tsana wanda yake satar yi mata. Take ta fara da na sanin biye zuciyarta da son kuɗinta da ta aminta ta biyo shi. Sun jima suna hira don ita har sun gundure ta, ta ƙosa su tafi ta je ta hira da masoyinta. Kasa daurewa ta ya sai da suka kusa fahimta don ko amsa musu da um da a'an ta daina. Sai dai ta zuba musu idanu kawai. Suna faɗin za su tafi ta miƙe zumbur tana washe baki. Da yi musu sallama za ta shige ciki. Fakaitar idanunsa ya kama hannunta tare da galla mata harara, wanda ya sa ta fara bin shi cikin ɓacin rai. Suna fita ta wabce hannunta ta shige ciki. Ta shige ciki abinta tare da saka key ta yi kwanciyarta. Wayarta ta ciro ta kira masoyinta suka fara hira, wanda nan take ta manta da takaicin da take ciki suka yi ta hira har sai da suka ji bacci. Ajmal da sauri ya dawo bayan sun tafi, a ransa yana addu'ar Allah ya sa kar ta ƙulle.
Don ya lura abin da take son yi kenan, amma sai dai addu'arsa ba ta karɓu ba don ta rufe kuma bai cire safaya key ba. Komawa ya cikin ɗakinsa, cikin takaici ya kwana yana jin zuciyarsa babu daɗi, tare da kishin kiran Huzaifa da ya tabbata yanzu suna waya. Musharat ya kira ta rage masa damuwa don ya kasa bacci. Da ya rufe ido Janna yake gani tare da son jin ta a kusa da shi. Washegari bai bi ta kanta ba ya fice gidan, sakamakon yana da abin da zai yi da sassafen. Sai ƙarfe 1 ya dawo sannan ya karya tare da yin wanka, tana zaune a falo. Bata kalle shi ba, shi ma bai bi ta kanta ba ya shige ciki. Ɗakinta ya wuce ya cire key ya sanya a aljihunsa sannan ya fice a gidan. Ajmal da ya fita bai dawo ba sai tsakar dare, wanda lokacin ta yi bacci. Tsaye a ɗakin yana ƙare mata kallo cikin kayan baccinta, duk da shi bai ga abin kallo ba. Makullin ɗakin ya ɗauki ɗaya ba tare da ta sani ba. Bayan ya gama abin da zai yi ya hau gadon tare da kwanciya kusa da ita. Har ya kai hannu zai rungumo ta sai ya fasa tare da mayar da hannu. Yana jin in ya hakan izzarsa da ƙimarsa za ta zube, wanda sam baya son ta raina shi. Don ita ba za ta fahimci ƙauna ce ba zubar da aji ba. Wani ɓangare na zuciyarsa ya sanar masa da in har bai cire girman kai da ajin nashi ba, babu yanda za a yi ya samu zuciyarta har su kasance a matsayin ma'aurata masu ƙaunar junansu. Da ƙyar ya nasarar cire girman kan ya saka hannun shi tare da rungumo ta ya haɗa ta da jikinsa. Ƙara ta saki wanda ya daka mata tsawa ya ƙara ƙanƙame ta, jin tana son ƙwacewa. Turarensa ya tabbatar mata da shi ne, kuka ta saka tare da ƙoƙarin ture shi. Ya Ajmal, ka fita daga ɗakina, in ba haka ba zan yi maka ihun kwar. Bakinta ya samu ya buge da ƙarfi har sai da ta saka ƙara tana sosa gurin. Ni za ki yi wa ihun kwarto ina matsayin mijinki? To bismillah ki yi na ga wanda zai shigo ya cece ki. Ya ce mata tare da ƙara haɗa ta da jikinsa yana karanto addu'ar barci. Jikinsa ne ya mutu murus. Har ta yi nasarar ture shi za ta miƙe, yana mamakin duk lokacin da ya haɗa jiki da ita sai ya ji ba shi da wani kuzari, duk da yana ganin babu abin da zai sanya shi shiga cikin wannan yanayin a jikinta. Ka fita a ɗakin nan, in ka ce dole na rinƙa nuna muna ƙaunar junanmu, ai yanzu babu kowa a gurin nan daga ni sai kai, don haka ka fita na yi baccina. Ba zan fita ba, ki sani haƙƙin aure ya bani damar na yi duk abin da nake so da ke. Amma saboda ba na son ki ya sa na ƙyale ki, kuma ban ga abin da zan ji a jikinki ba. Yanzu kuma tausayin mom ya sa na aminta da zan rayu da ke, amma ba don ina son ki ba. Don haka kar ki saka ran cewa son ki nake. Allah ya kyauta, ni mai ruwana da kai har da zan damu ka so ni. Ta ce mishi tare da ƙara ture sa. Arzikin mom kike ci ai, in bacin hakan kallon banza baki ishe ni ba. Ya ce mata tare da riƙe ta gagam tamkar zai ɓalla ta, don nishi da ƙyar take yin sa. A yadda ya mata riƙon ya sa ta je ta kasa motsin kirki. Ta yi kuka ta yi rashin kunya har ta koma rarrashi, amma bai kula ta ba. Wanda ta gaji ta kwanta, da ta ga babu abin da ya yi mata har barci ya fara ɗaukar sa ya sa ta kwanta ta yi bacci. A haka suka kwana har makara ya yi, sannan ya sake ta ya shiga bayi tare da wanka. Ya yi sallah ya koma baccin. Bayan ya tashe ta, ta yi nata, amma sai ta koma falo sai kwanciyarta. Da safe bayan ya shirya ya same ta har lokacin tana bacci, bubbuga bayanta ya yi ta miƙe. A razane tana salati wanda ta sa shi sakin tsaki. Ke dai kina da gyara a lamarinki. Ko bacci za ki yi ba kya addu'a sai ki farka kamar mahaukaciya. Shiru dai bata ce masa komai ba don yanzu haushi yake bata. Ki tashi ki wanka ki ci abinci, za mu je wa'azi. Yau za a fara. Kan me? An gaya maka wa'azi na zo? Ni babu inda za ni, Allah ya tsare. Ta ba shi amsa tare da sakin hamma alamun baccin bai ishe ta ba. Za ki tashi ko sai na canza miki yanayi? An gaya miki so nake ki je? Tsari ne, dole kowa da matarsa za shi. Shiru ta yi ganin babu fuskar wasa, sai kuma ta miƙe kamar za ta gudu. Wanda ya sa hannu ya cafko ta. Za ki shirya ta laluma ko sai na ɓata miki rai? Kuɗin da kika ci na matata an gaya miki a banza za ki ci? Za ni, amma sai na tambayi wacce ta turo ni. Mamakin abin da ta ce ya kama ta wanda ya sa shi fara tunanin anya ba zai hana ta riƙe waya ba. Kin san Allah in kika kira ta sai na canza miki kamanni. Kuma minti 30 na baki ki shirya. Ko ban kira ta yanzun ba sai na kira ta anjima. Dan sai na gaya mata ka shigo ɗakina ka kwana. Ai dama ta gargaɗe ni da kar na bar ka ka kwanta a ɗakina.
Ko da ka so hakan, kuma ta gaya mini duk abin da na ga ka yi wanda ba shi a cikin abin da ta sharaɗa mini na gaya mata. Ka ga don haka dole na sanar mata. Kallon rashin hankali ya mata da na baki da wayo. Mamakin Mushrat ya kama shi, wato duk sai da ta gaya mata hakan. Za ki shirya ko sai na saɓa miki? Kina ɓata mana lokaci. Ya daka mata tsawa tare da ɓata ransa yana faɗin hakan, wanda ya sa ta miƙe da sauri ta nufi bayi. Da ta yi wankan ta shirya cikin abaya, sai ta yi rolling da mayafin, ta yi kyau sosai. Ƙuruciyarta ya ƙara fitowa da zallar kyawunta. Binta ya yi da kallo har sai da ta tsargu ta ɗan ja tsaki, sannan ya maida hankalin shi kan agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ya miƙe ya fice, ta bi bayansa. A gurin wa'azin bata takura ba saboda ita da matan abokansa ta zauna. Duk da cewar hankalinta ba shi a wa'azin, sai danna wayarta take yi, amma ta ji daɗin ganin sa har aka tashi. Sannan suka dawo. Bayan an yi sallar magariba ya shigo ɗakinta ya same ta suna waya da Mushrat. Laɓewa ya yi ya ji mai take cewa, take kunnensa suka ji tana ba ta labarin zuwan matan abokansa. Sai ta gangaro shigowa ɗakinta da ya yi zai kwanta. Da sauri ya shige ɗakin tare da ƙwace wayar yana hararta. Wai ke ba ki da hankali, komai sai kin gaya wa Mushrat? Ya mata tambayar cikin tsananin takaici yana mamakin halinta na rashin sirri. To me zan ɓoye mata bayan ita ta sa na biyo ka? Kuma ta biya ni? Ta yi masa tambayar a kuɓule. Wallahi kin ji na rantse ba Mushrat ba. Ko wani na ji kina ba wa labarin zamanmu sai na zane ki. Ashe kuwa za ka kashe ni don ban karɓi kuɗinta ba. Sai da na amince komai zan rinƙa gaya mata. Ka bani wayata. In kuwa haka ne babu amfanin baki wayarki. Ya ce tare da saka wayar a aljihunsa. Gabansa ta sha, ka bani wayata, tare da fara ƙoƙarin saka hannunta a aljihun shi. Hannun ya kama ya murɗe har sai da ta yi ƙara, sannan ya ture ta zai fice. Wanda ta taso da sauri ta sha gabansa ta kama shi da kokawa za ta ƙwace. Shi abin ma dariya ya bashi, musamman 'yan siraran hannunta da yake kallo kamar zai haɗa ya ɓalla. Ɗaukar ta ya yi cak ya jefa ta kan gado zai fita, wanda ya sa ta ƙara saka kuka. Ta nufo gunsa. Binta da kallo ya ganin har ta fara kuka sosai, zan baki amma sai kin yi mini alƙawarin ba za ki ƙara gaya mata ba. Zan yi. Ta ce burinta bai wuce ya bata ba, tare da addu'ar Allah ya sa kar ya ce sai ta ƙara sauke Ƙur'ani. Har ya ciro wayar sai ya mayar zai fice, ki shirya mu je shopping. An jima kuma ki yi shiga ta mutunci don tare da matan abokanaina za mu je. Ya ce tare da fitowa ɗakinta, wanda ta biyo shi tana kuka. Ganin hakan ya sa shi rugawa ya faɗa ɗakinsa ya sanya maƙulli. Buga ƙofar ta yi sau biyu sai kuma ta fasa ta koma ciki don ta shirya tare da ɗaukar alƙawarin sai ya ba ta wayarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.